Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya kashi na 6 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Washe gari bayan mun gama sallah asuba muka je muka gaishe ta. Na yi sauri na haɗa mana breakfast, Naira ta shirya ta fita makaranta. Ni kuma na kai mata abin karin nata ɗaki. Bayan ta ɗan ci ba yawa na bata magani kamar yadda likita ya ce. Sai da na kwashe kayan na dawo na zauna cikin tausasa murya na kalle ta. Na ce, "Mama, me yake damun ki haka? Me kike tunani da har ya sa miki hawan jinin nan? Dan Allah mama ki gaya min." Girgiza kanta tayi ta ce, "Ni dai ban san ina da wata damuwa ba Bahiyya. Gaskiya ban sani ba." Cikin rashin gamsuwa da maganar ta na ce, "A'a mama, dan Allah ki gaya min menene damuwarki. Irin wannan ciwon ba zai kawo mutum ba muddin ba damuwa ce a ransa ba. Ni kam ba ni da damuwa Bahiyya." Juyin duniyar nan na yi amma mama ta kafe ta ce min babu abin da yake damunta. Dole na haƙura na ƙyale ta ina faɗin, "To tun da kin ce ba abin da yake damunki, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Idan ma akwai wani abin da ba za ki iya gaya min ba, ki yi haƙuri ki cire shi a ranki. Ba na so mu koma wurin likita bayan kwana 2 ya auna ki ya ce min ga wata damuwa. Idan wani abu ya same ki ma ban san ya za mu yi ba. Ke ce ƙwarin gwiwar mu, ke ce kaɗai muke da ita. Ke kika zama bangon jinginan mu. Idan wani abu ya same ki ban san inda za mu shiga ba. Mama, ke ce fa kullum kike min faɗa akan in daina damuwa, in zama mai tawakkali. Yau kuma a ce ke ce wai hawan jini ya kama? Me kika nema kika rasa? Idan ma mutuwar baba ce ya kamata a ce kin saba kamar yadda kike faɗa min mama." Hawayen da suka gangaro min na share tare da miƙewa tsaye na fita waje. Jin sallamar yaro ya shigo gidan. Mama kuwa murgina ta ta kwanta a kan fulo, wasu hawaye masu zafi na bin gefen kuncinta. Hakika mutuwar Jafaru ta nakasa mata zuciya ta yanda ma bata yi tsammani ba. Idan ta ce tana samun wadataccen bacci tsawon shekarar nan ta yi ƙarya. Babu abin da take tunani sai mijinta da kuma rayuwar marayun 'ya'yanta mata guda biyu. Waɗannan mutanen da suka kashe mata mijinta sun mata illar da har ta kwanta damunta ba za ta warke ba. Domin shi ne jigonta, shi ya kawo ta wannan ƙasar ta Najeriya ba tare da ta san wani mutum ko da guda ɗaya ba bayan shi. Gashi har ya koma ga Allah, ƙasarta ta gagare shi komawa akan wani dalilin banza na son zuciya irin na mutanen yau. Har baro garin Gusau ta yi ko za ta samu sauƙi ta manta da rayuwarsu ta baya, amma abin ya ci tura. To kuma yanzu ga ƙarin wata matsalar ta kunno kai, tunda likitan ya faɗa mata tana da hawan jini. Damuwarta da fargabarta suka ƙara ƙaruwa. Damuwa ta ƙara baibaye ta biye da ta baya. Ita tsoronta kullum idan ta mutu a wani hali rayuwar 'ya'yanta za su kasance. Sannan idan suka isa aure, wa zai aure su idan aka ji cewar ba su da dangin uwa babu na uba? Su kaɗai ne su uku suka yi rayuwarsu. Bayan kwana 2 kamar yadda likitan ya ce na shirya, na ce wa mama ta shirya mu koma wurin mai kemis kamar yadda ya ce. Ƙin amincewa ta yi ta kafe kai da fata ta ce min ta ji sauƙi ba sai mun koma ba. Ƙarshe ma faɗa ta rufe ni da shi wai duk laifina ne. Dama su mutanen nan matuƙar kana ziyartar su to kullum cikin kira maka matsala suke. Da a ce na siyo mata maganin ta tun ranar ta sha da yanzu kowa na nan hankalinsa kwance. To ita babu inda za ta je, ta warke. Dole na kama kaina na ja bakina na shiru na ƙyale ta. Amma ina kula da ita sosai, duk wani motsinta yana kan idona. Sai dai daga baya na gano tabbas mama ba ta bacci kamar yadda likita ya ce akai-akai. Idan na farka na je ɗakin ta, zaune nake samun ta kan sallaya. Tun daga wannan lokacin na bata shawarar ta riƙa saita lokaci, idan ma tashin za ta yi na dare to ta tashi amma ta rage ɗaukar lokaci. Haka muka ci gaba da rayuwa. Mama ta samu sauƙi sosai a gaban idanuwanmu kamar yadda take nuna mana. Idan abin ya tasar mata sai ta tafi can wani kemis ta sayi magani ta dawo gida ta ɓoye tana sha don kar mu gani hankalinmu ya tashi.
Nuwaira ta ci gaba da karatunta, ni ma ina yawon lalle na da yanzu na ƙara yawan kwastomomi. Hanifa kuwa ko bayan rabuwarsu da Faruk sai da ta sake share wata 2 da sati 2 a Dubai, sannan ta wuce Egypt ta sake yin sati 2n ta masu kyau, sannan ta dawo. Duk inda Faruk ya ɗauki fushi da ita kasa daurewa ya dole ya dawo kiranta a waya yana jin muryarta, amma bai taɓa tambayar ta cewa ina take ba, me take yi ko yaushe za ta dawo. Iyaka su yi wayar su idan sun ƙare su kashe. Sau biyu tafiya tana kama shi zuwa Dubai bai taɓa ƙoƙarin na cewa ya je wurinta ba. Ya ƙyale ta har lokacin da ta ga dama ta dawo don kanta. Ko da ta iso ma baya ƙasar, yana Saudiya tare da Madina sun je aikin umara. Sai da ta yi kwana 4 da dawowa sannan ya dawo. Tare da Madina suka shigo gidan. Tun da ya rashin lafiyar nan ta zo bata koma Kaduna ba. Cikin murya ta zo ta tare shi tana faɗin barka da dawowa. Kamar wanda ya yi mafarki haka ya rungume ta ya ce, mafarki nake yi? Dariya ce ta ce, no, ba mafarki kake ba, Hanifanka ce. Ƙara riƙe ta a jikin shi yana faɗin barka da dawowa my love. Na gode. Ganin Madina ya sa ta saurin janye jikinta ta je garinta da murmushi a fuskarta ta rungume ta tana barka da zuwa Madina. Cikin kalaman hikima Madina ta ce, na gode Hanifa, da fatan an dawo lafiya. Hanifa ta ce, lafiya ƙalau. Ya kasuwa, ya kuma family ɗin naki, da fatan komai lafiya. Hanifa ta ce komai lafiya, su ma suna nan cikin ƙoshin lafiya. To an gode Allah. Daga haka ta wuce masaukinta. Kayanta da ke hannun shi da kansa ya kai mata ɗaki. Dama tun da suka sauka ya hana kowa ɗaukan kayan, ya ce aikin shi ne, saboda shi zai tafi da kayanta. Yana fitowa ya zarce ɗakin shi ya je wanka ya shirya. Ita ma Hanifa da sauri ta je ta sake yin wanka ta shirya cikin riga da wando da suka amshi fatar ta. Sai wata hula ne da ta saka ta naɗe kanta da ita. Ta yi kyau, dama kuma kafin ta shiga ciki sai da ta saka Nafisat mai girkin ta cewa ta shirya Faruk abinci. Ta riga shi fitowa, hakan ya sa ta wuce ɗakin ta same shi ya ma gama shiryawa. Yana tsaye jikin windo yana kallon waje. Hannayensa a cikin aljihun shi. A hankali ta rungume shi tare da ɗaura kanta a gefen kafaɗar shi. Ta yi shiru dukkansu babu wanda ya ce wa kowa komai tsawon lokaci haka. Sai daga baya ta ja numfashi a hankali ta ce, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Na san na ɓata maka rai. Amma ka yi haƙuri, yanzu ga ni na dawo. Da sauri ya juyo yana kallon ta. Shi ya ma rasa me zai ce, amma shi ya san ko me Hanifa za ta yi mai ba zai iya yin fushi da ita ba. Yana murmushi ya kalle ta ya ce, kar ki damu, ni a wajena komai ya wuce. Na gode sosai, to mu je ka ci abinci, an riga an shirya maka. Ba musu ya bi ta ya je ya zauna yana cin abincin. Bai ƙarasa ba aka kiran sallar magariba, tashi ya ce bari ya je ya ci bari ya je ya sallah. Hanifa ce ta ce, to ka bari ka ƙarasa min tunda ka fara ci. Ya kamata a ce ka ƙarasa. A'a, bari in je in sallah, bayan isha sai in dawo sai ki sama min wani abu. Daga haka ya wuce ya barta. Zaman shi tare da Madina ya sa shi ya ɗan canja sosai, domin a lokutan baya sallah a jami'i bata wani dame shi ba, musamman idan yana gida. Amma yanzu ya dage sosai har asuba yana fita. Sai bayan ya dawo ya wuce ɗakin Madina ya tarar bata nan ba kayanta. Wayarta ya kira, kai tsaye ta ce mishi ga ta a Kaduna. Abin ya matuƙar bashi mamaki kamar wanda ake kora. Ya rasa ya ta ɗauki Hanifa a rayuwarta, ko dai surukarta ce iyaka kenan. Ko da ya shigo bata nan, dining ɗin ya wuce ya ci abinci sannan ya shige ciki. Kwantawa ya yi lamo yana tunanin shi yanzu ya gama yankewa ba zai sake matsawa Hanifa fa akan buƙatarsa. Domin ɓacin rai ne kawai zai ta'addaba shi. Shi yasa yanzu ya yanke wa kansa yin azumi domin ya riƙa samun sauƙi. Yana nan ya ji an murɗa ƙofar ɗakin a hankali, ko bai duba ba ya san wace ce ta shigo. Kwantawa ta yi a kusa da shi ta riƙo hannun shi tana faɗin, Kamar za ta yi magana sai kuma ta shiru tana kallon shi ta ce, ya dai? Hanifa, lokaci ya yi da za mu sami yara fa. Duk wannan maganar taki ta baya ba tunani ba ne. Cike da fargaba da tashin hankali ta ce, haba Faruk, yanzu duk tsawon lokacin nan da muka ɗauka ba ma tare, da abin da za ka tare ni kenan? Bayan ka san cewa ba zai yiwu ba. Zai yiwu mana Hanifa, ni mijinki ne, ke matata ce. Kuma ki ce ba zai yiwu ba? No Faruk. Hanifa, abin da nake so kenan. Miƙewa ta yi ba tare da tunanin komai ba kawai ta bar mishi ɗakin. Abin da ba zai taɓa ma yiwuwa ba kenan. To Faruk wai ko dai ya fara shaye-shaye ne bata sani ba. Kawai kuma sai ta fara wani tara yara. Tsaki ta ja domin babu abin da ya faɗo mata a rai sai kakarsa Madina da Mahid. Ta sani sarai duk su ne manyan munafukai da suke so su sanya mata ido a rayuwar gidanta. Bata taɓa jin ta tsani Madina ba a rayuwarta sai yau. Ƙarshe kwanciyarta ta yi abinta ta yi bacci ta ƙyale shi bata sake komawa ba. Domin ta gama yankewa a ranta ko me zai faru ba za ta amince da wannan shirmen nasa ba. Iyakaci dai ya gama fushi. Da ya huce zai dawo, ballantana ma ta san Faruk bai iya fushi da ita ba. Washe gari ko da ta fito har ya fice daga gidan, ko breakfast bai yi ba. Nan ya bar mata kayanta ya tafiyarsa. Wanda hakan ba ƙaramin shayar da ita mamaki ya ba. Waya ta ɗauka ta ta kiran shi. Wayarsa tana shiga amma ya ƙi ɗagawa. Ƙarshe sai ga text ya turo mata kamar haka: Ki amsa min buƙatata kawai Hanifa. Ajiye wayar ta tare da zaunawa ta yi breakfast ɗinta. Sannan ta shirya ta fita. Yau ma da wani matsanancin faɗuwar gaba na tashi sakamakon wani mummunan mafarki da na yi a daren jiya, wanda har ya fi wanda na saba yi a kullum muni. Sukuku na tashi na fito daga ɗakin bayan na gama azkar, kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Ɗakin mama na shiga na gaida ta, sannan na fito waje na zauna na buga tagumi ina karanta wasiƙar jaki. Ganin wankin hula na nema ya kai ni dare, ga tarin ayyuka a gabana ya sa na yunƙura da nufin miƙewa. Sai kwatsam malama ta yo sallama ta shigo. Cike da mamaki na amsa mata sallamarta domin duk da cewa ban duba agogo ba na san cewa ƙarfe 6 ne yanzu na safe. Da sauri ta ce min, Bahiyya, ina mamanku? Yi maza ki shirya mu tafi, maman Khadija ta kira ni yanzu ta ce don Allah ki zo. Tafiya biki ta kama ta garinsu. Ki zo ki mata lalle, zuwa ƙarfe 2 za ta wuce. Ni ma miƙewa ne cikin sauri na ce, mama tana ciki, bari na je to na shirya. Sai da suka gaisa da mama ta yi mata bayani na shiga ɗaki na ɗana wa Naira duka a cinya saboda takaicin baccin da take. Duk da cewa ta san tana zuwa makaranta, amma akan mugun baccinta kullum sai ta sake kwanciya bayan sallar asuba. Firgigit ta miƙe cike da mita tana, haba anti Bahiyya. Cikin jin haushi na ce, da Allah tashi ki je ki nemi abin da za ku karya, ni fita zan yi. Kada ki latti. Miƙewa ta tana gunguni ta zo ta wuce, ni ma na je na yi wa mama sallama. Ina jin daɗin zuwa gidan maman Khadija, masu kuɗi ne na gaske, amma babu ruwanta. Ta iya sakin jiki da kowa, ba ta da wulaƙanci. Haka ma 'yarta Khadija da take ji da ita. Allah ya haɗa jininmu da ita sosai. Ba ta ma wani jin Hausa sosai, ni kuma ba wani dogon Turanci nake ji ba. Haka za mu zauna ina tsantsara mata kalar kitson da suka nuna min. In yi mata lalle tai ta yabawa, tana ce min, anti Bahiyya na gode. Haka ma yayanta Ahmad da zarar ya ganni muna haɗa ido zai sakar min murmushi. Ya ce, anti Bahiyya hi. Maman take gaya min cewa kullum idan suna hira ta sai ta ce mata ina da kyau sosai, ina burge shi. Shi yasa nake jin daɗin zuwa gidan domin ba su da matsala. Hanifa kuwa duk iya ƙoƙarinta ta yi akan cewa ta ga ta shawo kan Faruk, amma abu ya faskara. Za ta iya cewa tunda take da shi wani abu makamancin haka bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Duk yanda za su samu ƙololuwar rashin fahimtar juna bai taɓa ɗagawa daga wurinta ba. Sai ya tabbata ya shawo kanta komai ya wuce. Baya fushi da ita. Kai za ta iya cewa ma ba su taɓa samun makamanciyar wannan matsalar ba. Domin za ta iya bugun ƙirji ta tsaya ko a gaban waye, ta yi alfahari da mijinta ta ce ya fi na kowa kaf duniyan nan.
Amma wai yau Faruk ne yake gudunta ko za ta farka da safe sai ta tarar ya wuce wajen aiki, kuma ba zai dawo gidan ba sai cikin dare. Lokacin da zai shigo kuma ta yi bacci. Ranar da ta ritsa shi kuma sai ya wayance mata ya ce aiki ne ya mishi yawa. Har ofis ta je ta same shi, ya ce mata ta je gida, idan ya gama zai dawo. Haka ta koma gida, amma ƙarshe ma da ta bincika wai ya yi tafiya zuwa Kenya. Ganin ta kasa gane masa ya sa ta shirya da wuri ta wuce gidan ƙawarta Rasi'at. Ƙawarta ce sosai da sosai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.